Ibada ne, cikakkiyar ibada tabbatacciya. To akwai azkar za karantar da kai auren da ikon Allah. Du'a'ul khuruj min al masjid, addu'ar fita a masallaci. Ba hadisi na 21. Bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
اللهم إني أسألك من فضلك.
اللهم إني أسألك من فضلك.
اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم.
اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم.
Addu'ar fita a masallaci, in ka zo fita ko na zo fita ko ta zo fita, sai a ce bismillah, muna neman taimakon Allah ta ɓangaren aiki da sunansa, bi ma'ana sunayensa, saboda daman mudafun ne, mufrad al mudaf ne ya ummul jami. Muna aiki da sunayen Allah wajen neman taimakonsa. Wassalatu da tsira, wassalam da aminci, ala rasulillah, akan manzon Allah, tsira da aminci sabbata gare shi. Allahumma inni as'aluka min fadlika, ya Allah, ni ina roƙonka daga cikin falalarka. Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim, Allah ka bani isma, ka bani kariya ta har abada, in zama ma'asumi daga batarwar shaitan. Bi ma'ana ba za ka yi kuskure ba, amma shaitan ya samu sulta a kaina, ya kaddara ya yi na samu nasarar fita na a musulunci, ko in zama mushriki ko dan bid'a. Allah ka bani isma akan wannan daga shaidan arrajim, wanda yake tsinanne. Allah shi kare ni da ku daga tsinuwa na shaidan. Wannan hadisi shi ma Imam Ibn Majah, Allah ya gafarta masa, ya kawo. Babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah ya inganta a cikin Sahih Ibn Majah, juz'i na farko, hadisi 129, insha Allah ta'ala. Na'am.
أذكار الآذان.
Sai kuma ambaton Allah da ake a lokacin kiran sallah. Idan ana kiran sallah ba so ake kawai mu yi shiru ba, ana so mu riƙa ambaton Allah. Shi fala dan iya kiran sallah, amma kai ma ba a so kai shiru, ana so ka ambaci Allah. Ka duba gata na addinin musulunci. Kuma kana ambaton Allah ana baka lada, kana ambaton Allah ana baka lada, kana ambaton Allah ana baka lada. Jama'a, mai muke nema da yafi wannan a rayuwa? Addini bai bar mu kara zai ba, abu kaɗan za ka yi sai ka ga falala a cikinsa. Na'am.
يقول مثل ما يقول المؤذن إلا في حي على الصلاة وحي على الفلاح.
Ya kulu, mutum zai ce, na'am, wannan babu damuwa, ba damuwa, ba sai kun faɗi wannan ba. Wannan yana yanko hadisi ne a ɓangaren magana, ba na addu'a ba. Ina ba na cewa ku karanta magana din saboda kada wani ya haddace ya ɗauka ita ba addu'a ce. To sai wannan na faɗa da baki na, shikenan, an zo addu'an sai ku biya. Duk wanda kaji an biya, ita ce addu'a da ake so mu haddace. Wanda ba a biya ba, to wannan karatu ne ana baka labari. Kar wani ya je ya haddace gaba ɗaya, ya je har ya haddace abin da ba a buƙata ya haddace, bi ma'ana ya iso Fatiha ya wuce ta. Ta wani dan uwana ba ƙauye ya saba jin labbaik Allahumma labbaik a rediyo, ya tafi aikin hajji yayi wannan, ya ji ana labbaik Allahumma labbaik har aje a ce hajjin bana. Da ya tashi ya je yana tafiya yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, hajjin bana. Saboda a haɗe yake jin su, tun da kuwa a haɗe ne an ji ana tafiya, dole sai haɗa shi ba. Dan a lokacin da ake irin wannan hajjin bana ba a yankewa, daga an ce kawai la sharika lak sai a ce hajjin bana, shi ma duk sai haɗe. So da aka talbiyarsa shi ma akwai hajjin bana a cikin ta. Ta baɗi kuma ko bare ya za a yi sani ba. Ya ƙulu misla ma ya ƙulu mu'azzin, shi mutum zai faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Duk abin da mai kiran sallah ya faɗa ana so ka faɗa. Misali, kwatanta mana sai mu maimaita kiran sallah. Ɗauki siga ɗaya cikin sigogi da suka tabbata na kiran sallah.
الله أكبر، الله أكبر.
Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
A daidai nan duk abin da mai kiran sallah faɗa in muna ji ana so mu amsa. Sheikh As-Sa'adi rahimahullah, malamin Ibn Usaymin rahimahullah, ya ce mutum yana karanta Qur'ani, ɗaya yana karanta Qur'ani yana kiran sallah bai tsaya ba, ɗaya kuma sai ya daina karatun Qur'ani din sai ya amsa wa mai kiran sallah kamar yadda yanzu aka yi. Wanne ya falala? Ya ce wanda ya amsa wa mai kiran sallah mai karanta Qur'ani. Me dalili? Ya ce duk duniya ba littafin da ya kai Qur'ani, mun sallama. Babu hanyar ɗiban lada gara ba kamar karatun Qur'ani. Sai ce amma shi karanta Qur'ani ba a keɓance masa lokaci ɗaya ba, a koda yaushe ana yi. To lokacin da aka samu haɗuwan ibadu guda biyu, ɗaya na koda yaushe, ɗaya kuma keɓantacciya da wani lokaci, ya ce ana fifita ibada da ke keɓance a wani lokaci a lokacinta akan wanda take iya amfanuwa da kowane lokaci. Don haka shi mai kiran sallah ba zai sai ka gama, bayan ya gama sai ka kammala izu da sai ka ce yanzu bari amsa masa, da ya kira sai ka amsa masa. Zai yiwu? Ai ba zai ba a lokacin da yake yi ne. In ka bari ya wuce to ka yi asara. Amma izu ɗaya da zan karasa saura shafi ɗaya zan yi ajiya, in ya kammala kuma na karasa. Amma kiran sallan ko kuma amsa wa kiran sallan ba dama na yi sai a lokacin da ake yi. So wannan dalili tun da ya keɓanta da lokaci, keɓantuwansa da lokaci ya fi an karanta Ƙur'anin falala a lokacin. Don karanta Ƙur'ani a koda yaushe zan yi. Kuma hadisi ce mun yi in mai kiran sallah na yi na amsa. Hatta malamai sun ƙara juna ilimi, akwai wanda suke gama amsa wa mai kiran sallah da abin da yake faɗa wajibi ne. Yadda aka karanta muna faɗa haka za a yi, sai dai ba za ka faɗa da ɗaga sauti ba, sai dai ƙasa ƙasa kawai, Allahu akbar, Allahu akbar, haka kana amsawa. To gaba na gaba shine hayya ala sala wa hayya ala fala. Anan me za a faɗa? Bismillah.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
La haula wala quwwata illa billah. Anan wurin ya ce hayya ala sala, ku taho, ku taho zuwa ga sallah. Wa hayya ala fala, ku taho don samun babban rabo. A lokacin sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. La haula babu dabara, wala quwwata babu ƙarfi, illa billah sai ga Allah. Fasara ɗaya. Fasara na biyu, la haula babu dabara, wala quwwata babu ƙarfi, illa billah sai ga wanda ya dogara ga Allah. Dabara da ƙarfi na wanda Allah ya daure wa gindi ne. Ko ka ce da dabara da ƙarfi duka na Allah ne, ko ka ce dabara da ƙarfi ba a samu sai ga wanda Allah ya bawa. Bi ma'ana bawan Allah na ƙwarai shine mai dabara, shine mai ƙarfi. Wannan kuma ya ishe ka hujja. Duk ƙarfin duniya, ƙasashe da nawa suka yi ƙarfi a duniya suka karye, amma an taɓa cewa ƙarfin Allah karye? Kai ma ka san ba mai yiwuwa ba ne. So da haka a lokacin da ya ce hayya ala salah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Duk lokacin da ya faɗa haka zaka faɗa. In yi hayya ala falah sai ka faɗi wannan. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim, Allah ya gafarta musu, sun kawo shi. Bukhari ya ka juz'i na farko hadisi 152, Muslim ya ka juz'i na farko hadisi 288 insha Allah ta'ala. Na'am.
يقول
Sai kuma hadisi na 23, babi na 15. Na'am.
وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la.
وأن محمدا عبده ورسوله.
Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
رضيت بالله ربا.
Raditu billahi rabban.
وبمحمد رسولا.
Wa bi Muhammadin rasulan.
وبالإسلام دينا.
Wa bil Islami dinan. Bayan an kammala kiran sallah, ya je ladan ya je zuwa ga la ilaha illallah, sai ka ce me? Wa ana ashhadu an la ilaha illallah, ni ma na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai ne, la sharika la, bai da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, lalle Muhammad, abduhu bawansa ne, wa rasuluhu kuma manzonsa ne. Raditu billahi rabban, na amince da Allah ya zama mahalicci na, na amince. Wa bi Muhammadin rasulan, na amince da cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wa bil Islami dinan, na amince musulunci shine addini na. To bayan waɗannan ba akwai abin da ya saura? Ka amince da Allah, ka amince da annabinsa, ka amince da musulunci, ai shikenan abin ya ƙare. Idan mutum ya faɗi wannan, Daga cikin falalar shi ne sai Allah ya ce kai ma na yadda da kai. In ya faɗa itikadan wa qawlan, sai Allah ya ce ya yadda da shi. A duk duniya kai har da lahira, malamai suka ce babu abun da ya kai yaddar Allah daɗi. Hatta annaban Allah abun da suke nema kenan, yaddar Allah, Allah yadda da su. Ka duba farkon ainihin Suratu Maryam, ka duba yadda Allah ya daka kissosin annabawa, me suke nema? Yaddar Allah suke nema. Annabi Musa gudu yake bar jama'a su, me dalili? Yace wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Ni gudun da nake ina so ne kawai don Allah yadda da ni. Tafiya ga yaddar Allah yake nema. Qur'ani ya bayyana cewa yaddar Allah mutum ya samu ta mafi aljanna da wa ridwanu minallahi akbar. Yaddar Allah girman ta yafi girman aljanna. A ce Allah ya yarda da kai, domin saura a rayuwa. Shi yasa sahabbai yan gata ne. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya ce ya yarda da su, su ma kuma Allah ya ce ya amince sun yarda da shi. Amma mu kuma fa ba mu da yaƙini. An ce walladhina tabauhum bi ihsanin, sai wanda ya bi su da kyautatawa. Wa ya bi su da kyautatawa? Allahu a'lam. Allah shi ya sani. Sai dai muna iya juna kyakkyawan zato. In ce ina zaton wane mutumin kirki ne, ina zaton wane iya da takawa, ina zaton wane iya da ikhlasi. In ka faɗi wannan sai ka ce hada huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wa la nuzakki ala Allahi ahada. A zahiri muna mar zaton alkhairi, amma Allah shi yake shaida. Me dalili? Saboda zuciyar dan adam ba mai iya shiga sai Allah. To shi yasa yake da abin mamaki mutum da kansa ya ce yana da tsoron Allah, ko mutum da kansa ya ce shi mai ikhlasi ne. Ana samun masu yaba wannan. Wani ya ce shi ba abin da yasa Allah yake taimakon sa ikhlasi ne, ikhlasi ne yake da shi. Nace ikhlasin ana iya faɗan sa? Wane mutum? Wanda suka fi kowa ikhlasi sun fi kowa tsoron ikhlasin. Duk wanda ya fi kowa son Allah, ya fi kowa tsoron bacin aiki, ya fi kowa zargin kansa. Umar bin Khattab ya certificate ɗin aljanna, da annabi ya kira siffar munafukai ya gaya Huzaifa wane wane, Umar kuka yake, ya ce Huzaifa ina ciki? Iya faɗan aljanna amma yana fargaba kada yana ciki. Huzaifa ibn al-Yaman shi yafi kowa sanin munafikai a duniya, ya ce ma khafahu illa mu'min wa ma aminahu illa munafiq. Ba mai tsoron ikhlasi sai mumini. Babu wanda yake amintuwa da cewa shi na ƙwarai ne sai wanda yake munafiki. Amma duk wanda yake da ikhlasi ko ya kama hanyar nema to baya gamsar da kansa shi shine. Kullum iya cikin gyara kurakuransa. To yaushe mutum ya gama gyara kurakuransa ya ce shi mai takawa ne shi da kansa ya faɗa? Ai ko annaban Allah ba sa faɗin wannan. Ko su za ga suna magana na mai na kaskantar da kai. Mafhum? Tayyib. Annabi zai bayani ya ce ana sayyidu waladi adam la fakhar. Ni Allah ya ce ni ne shugaban yan adam amma ba alfahari nake yi ba. Mafhum? Tayyib. Allah ya dada mu ni da ku gaba ɗaya. Duk wani musulmi a duniya Allah ya dada shi. In akwai kuskure da musulmi yake zai hana masa yardar Allah, Allah ya kare shi daga yin wannan kuskure din. Na'am.
يقول ذلك عقب تشهد المؤذن.
Don haka wannan addu'a na farko inda aka kira din mutum zai faɗa a ƙarshen tashahhud, wato tashahhud shine shaidawa da kadaituwan Allah da ladan yayi. Bayan yayi la ilaha illallah ya shaida Allah ɗaya ne, to ana ke faɗan wannan addu'a din. Addu'ar Imam Muslim Allah ya gafarta masa ya ka a juzi na farko hadisi 290 insha Allah ta'ala. Sannan Ibn Khuzaima ya ka a juzi na farko hadisi 220 shine ya ce ana faɗa a ƙarshen tahiyya din. In yayi la ilaha illallah sai ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah zuwa ƙarshe. Na'am.
يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بعد فراغه من إجابة المؤذن.
Yusalli ala nabi, bayan mutum ya gama amsawa ladan kiran sallah yayi wannan shaida din, sai kuma yi wa annabi salati, tsira da aminci tabbata gare shi, ba'da faraghihi min ijabatil mu'adhdhin, bayan kammala amsawa mai kiran sallah da yayi. Amsa wannan kuma cewa zai yi salati na cikin Muslim juz'i na farko hadisin 288 insha Allah ta'ala. Sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Shine salatin da zai yi wa fiyayyen halitta salati. Akwai falala da yawa a ciki, muna wasa da yi. Kuma mafi ingancin salati shine salatin Ibrahimiyya, don shi wahayinsa aka yi wa annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, zaka shine mafi inganci.
Ba ka da wani salati hatta cikin wanda ake iya ga cewa suna da asali ko daga sahabbai, ittifaqan an ce wanda yafi kowanne inganci shine salatin Ibrahimiyya. Don Annabi shi kansa da aka dambe shi a za ma salati, shiru yayi. Mala'iku an ce su mar salati, suka yi shiru. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka ce kaifa nusalli alayka, ya za mu maka? Sai shiru, bai kirkiro da kansa ba. Me yayi? Sai jira, sai Allah ya turo mar wahayin salatin Ibrahimiyya, sai ce kulu, ku ce, sai koya musu yadda ake. Da wannan yasa in za mu yi wa Annabi tsira da minci sabbata gare salati, abin da ya tabbata sunna shine wa salatin Ibrahimiyya, dan shi ne abin da bakinsa ya faɗa, kuma shi ma wahayi aka masa, kuma shi ma ba da kansa ya ba, san da jira aka ba shi amsa. Don haka idan ka kammala wannan, yana cewa kawai la ilaha illallah, sai ka karanta wannan: wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dinan, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Kana faɗan wannan salatin da kamar a wurin ana baka nawa, kana yi kai ma sai a maka guda 10. Kai in kai wa Annabi salati, Allah 10 yake maka. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya rubuta littafi sukutun da guda, Jala'ul Afham fi fadl salati wa salami ala khairil anam, dukkanin su akan matsayin salati wa fiyayyen halitta ne. Yace abin da ya tabbata, abin da yafi komai inganci salati shine salatin Ibrahimiyya. Yi ta kawo falalan yin salati. Na farko, za a maka, Allah zai ma 10. Na biyu, akwai samun lada. Na uku, ka nuna cewa kai ba marowaci ba ne, don hadisi ya ce al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Zabgegen marowaci, in ji fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi ne wanda aka ambace ni gaba gare shi bai mun salati ba. Na huɗu, Ibn al-Qayyim al-Jazari wala ke cewa yi mar salati yana wanke wa mutum memory, kirjinka na zama ya buɗe, ya zama in ka karanta abu sai ka haddace da sauƙi. Abin da yake da wahalan ganewa kamar mathematics, sai Allah ya sauwaƙe ma, daga an yi ka gane. Dalilin yimar mai dalilin yimar salati. To yanzu wani salati ma bai iya ba. Abubuwa ne yana da sauƙi ka ga mutum bai iya ba. Kuma asali Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, asali wannan ba cikakken salati ba ne. Salati cikakke shine salati na Ibrahimiyya. Na tayyib.
يقول
Sai kuma ya ce bayan yayi salatin, a gaba na gaba sai ya ce me?
اللهم رب هذه الدعوة التامة.
Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma.
والصلاة القائمة.
Was-salati al-qa'ima.
آت محمدا الوسيلة والفضيلة.
آت محمدا الوسيلة والفضيلة.
وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته.
وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته.
إنك لا تخلف الميعاد.
Bayan mutum ya yi salati a bayan kiran sallan, kuma sai ya dora wannan addu'a. Kai jama'a, mu gode wa Allah da musulunci. Yanzu ne yaushe ka samu taɗi na yin taɗi, time na taɗi ma gaba ina ka samu in dai ka bi waɗannan addu'o'in? Za ka ga baka da aiki a duniya sai ambaton Allah, kuma kana yi Allah yana ƙara maka imani, kuma yana kare ma imanin, ya ƙara kuma ya kare shi, kuma ka samu kariya daga bokancin boka, daga tsafin matsafi, daga sihirin ɗan sihiri, daga duban ɗan duba, daga munafurcin munafuki, daga hassadan mahassadi, duk wani sharri, daga sharrin mai sharri, duk sai Allah ya kare ka. Dalilin me? Waɗannan addu'o'i ba ka da kariya na jikin ɗan adam a duniya da ya kai su. Babu wani abin da zai kare ɗan adam a duniya da ya kai irin waɗannan addu'o'i. Mu faɗa da baki, musamman ma'anan su lokacin da muke faɗa na shine sharɗin zikiri. Bakinka na faɗa, ma'anan kana hakaito ta, kana kuma ƙoƙarin tabbaka abin da Allah ya kaddara a cikin ayyukanka. Bayan nan sai mutum ya ce Allahumma rabba hadhihi da'awa at-tamma. Allahumma ya Allah, rabba kai ne mahaliccin hadhihi da'awa, wannan kira at-tamma cikakkiya. Wajen fassara hadisan, wani lokaci ina fassara ba Hausan nake fassara ba, ina duba fassarar shari'a ne. Ka'ida idan zan fassara din ba ina bin kalmomin ba ne, ina duba malamai irin su Ibnu Hajar rahimahullah, Fathul Bariya suka yi, in a Muslim ne ya Imamu Nawawi rahimahullah yayi, irin da makamantansu, to wannan su nake yi, saboda ba sharha muke mai tsawo da haka zan riƙa takaita zuwa ga abin da ya tabbata ake ga shine kauli rajihi na fassara.
Don haka Allahumma ya Allah, rabba mahalicin hadhihi da'awa, wannan kira at-tamma cikakkiya. Me kira cikakkiya? Shine kiran tauhidi, la ilaha illallah. Wannan shine kira cikakkiya, haka malaman hadisi suka fasara. Was salatil qa'ima, kuma kai ne rabbu na sallah wacce take qa'ima, tsayayyiya. Me ma'anar tsayewa? Wacce take maimaituwa a koda yaushe. Kullum za a yi guda biyar na wajibi, banda wanda suke zuwa kuma matsayin na sunna, banda wanda suke zuwa da kuma wani matsayi na daban na wajiban amma ba a wannan matsayi ba. Kamar sallar idi, akwai wanda suke ga wajibi ne, kamar Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin littafin sana al-Ajwiba an-Nafi'a an as'ilati lajnatil jami'a. Ati Muhammadan alwasilata wal fadila, ya Allah ka bawa Annabi Muhammad alwasila, tsani. Tsani abin da ake nufi da wannan shine abin da zai sauwake masa duk abin da yake nema a wurinka, kawai shine tsani. Alwasila kenan, shine as-sila ilaika, shine ake cewa at-tawassul shar'i, kusantuwa, mika kokon bara zuwa ga Allah amma na shari'a. Allah ya umarce mu da yin tawassuli a cikin ayoyi biyu a Qur'ani. Na farko a cikin Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna. Na biyu cikin suratul Isra, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata. So daka Allah duk abin da annabi ke nema, nuna mar shortcut din hanya kawai ka bashi. Muna roƙa masa duk abin da ya nema, Allah bashi a cikin sauƙi. Wal fadila, sannan kuma ka bashi falala. Ma ma'ana falala? Falala shine ka ɗaukaka matsayinsa akan dukkan annaba da manzanni. Don haka shine sayyidul mursalin. Baya ga wannan, wa ba'athu, ka tada shi maqaman, a matsayi mahamudan, wanda yake abun yabo kuma abun godiya. Alladhi wa'atta, wanda ka masa alƙawari. Wani matsayi? Shine matsayin ceto, cewa shi zai yi ceto a filin kiyama da zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Muna roƙa masa ceto. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ce duk wanda ake kiran sallah ya roƙa mun ceton har zuwa maqaman mahamudan alladhi wa'atta, ya ce to hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah. Alƙawari ne tabbas Allah zai bani cetonsa gobe kiyama, iya cikin jama'a da zan ceta. In dai kana masa, ya ce to tabbas dalilin kai ka roƙa masa an bashi, to ku ka roƙa masa kuma ku ne na farko. A haka ake yi. Tunda ku ka roƙa masa Allah ya bashi, kuma ku ne na farko da za ta fi da ku. Ya ce to hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ta tabbata gare shi, abin da yake neman nan ya samu. Za ka sai ka roƙa masa kuma ran da ya samu insha Allah ta'ala sai ya tafi da ku. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi asali Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ka a juz'i na farko hadisi na 152. Sai dai akwai ƙarin innaka la tukhliful mi'ad, cewa lalle kai Allah ba ka saba alƙawari. A nan wurin malamin mai littafin ya ka ce al'allama Ibn Baz, Allah ya gafarta masa ya ji kansa, ra'isu majlisi kibarin ulama, a cikin Tuhfatul Akhyar shafi na 38 ya ce hadisi ne da yake hasan mai kyau, wanda ya karasa da innaka la tukhliful mi'ad. Sai dai Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah shi kuma ya ce wannan ƙarin gaskiya bai inganta ba, riwaya ce shaziya, ya ce bata tabbata ba, saboda an same ta ta hanyoyi ne guda biyu. Na farko akwai hadisin Imam al-Baihaqi rahimahullah da ya kawo, sai na biyu akwai wani hadisi da ake nassaba shi zuwa ga Imam al-Bukhari rahimahullah. Sai dai shi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce ai bai daga cikin asalin hadisan da Imam al-Bukhari rahimahullah ya tabbatar da ingancin su, balle a ce an masa naqabi. Iya da kuma wasu hadisai zaka samu cikin al-Adabul Mufrad akwai hadisai da ifai kuma na Imam al-Bukhari ne rahimahullah. Amma wanda littafi ne ya keɓanta ingantattun hadisai? Shine Sahihul Bukhari, ko a ce Al-Jami as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayami, shine asalin sunan littafin. In an ce Sahihul Bukhari kawai summary ne, amma shi sunan da ya sa wa littafin shine Al-Jami as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyami. So da haka sai ya ce wannan hadisi bai inganta, zaka hanyoyi guda biyu yake da zaka ce sai ce shazi ne. Hadisi shazi shine wanda yake muqabala wa mahfuz. Mahfuz shine hadisin da mutanen kirki da yawa suka kawo. Shazi kuma shine hadisin da mutumin kirki ya kawo, amma ya ci karo da hadisin da mutanen kirki suka kawo wanda suka fi shi yawa da kuma zama mutanen ƙwarai.
Tare da shi ma ba ma kokwanton ingancinsa, amma sai dai adadinsu ya fi nasa, kuma lalle zamansu na ƙwarai ya fi nasa, ko da kuma mun amince da shi. To sai a ce al-mahfuz yuqabilu shaz, a ce al-ma'ruf yuqabilu al-munkar. In ko mutanen ƙwarai suka kawo, ko mutumin ƙwarai ya kawo, sai wani mutumin banza ya kawo da ya saba na ƙwarai, sai a ce na ƙwarai din al-ma'ruf hadisinsa, mutumin banza kuma a ce me? Al-munkar. So haka wanda ya gane hadisin ma ba a kokon don ingancinsa, sai dai ya ci karo da riwayar jama'a da suka fi shi ƙarfin memory da kuma zama mutanen ƙwarai. Saboda asalin hadisin an ce hasan ne, dama menene? Khafifud dabt ne. Amma an ce sahih shine tamul dabt. To tunda ya ce hasan, babu in kokon daman hasan ne, tam sahih ainihin khafifud dabt ne. To amma tunda ya ci karo da masu tamul dabt, Sheikh Muhammad Nasir ya ce shazi ne, hadisi shazi isnaduhu sahih lakin la yuhtaju bihi, ba a kafa hujja da shi. So da bisa ga fahimtar Sheikh Muhammad Nasir, an ce wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atta, sai a tsaya. In ga kula, shi yasa ya saka a cikin kausai ne na gaba, sai saka a bracket wannan karin innaka la tukhliful mi'ad. Kowa da fannin sa. A ɓangaren fiqhul hadith, Sheikh bin Baz rahimahullah, malamai suka ce ya fi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah. Amma a ɓangaren sanin ingancin hadisi, babu kokonto Sheikh bin Baz rahimahullah shi kansa ya sallama wa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, dan da kansa yakan ɗauki littafi ya ce a kai wa Sheikh Muhammad Nasir Albani rahimahullah, ya ce ayi mana tahqiqin littafin nan, musamman hadisi ne inganta, wanne ne bai inganta ba. Da kansa yake cewa ma tahta adimul ardi a'lamu bil hadith, ma tahta adimus sama a'lamu bil hadith min Albani rahimahullah. Sheikh bin Baz ya ce ƙarƙashin sammai a zamanin da yake rayuwa a duniya bai san mutumin da Allah ya masa baiwa da ilimin hadisi ba kamar Sheikh Muhammad Nasir. Ya ce bai san shi ba. Duk da haka dan adam ne, zai iya yin kuskure. Daidai ɗinsa Allah ya karɓa, kuskurensa Allah ya yafe masa. Na'am.
يدعو لنفسه بين الآذان والإقامة، فإن الدعاء حينئذ لا يرد.
A cikin hadisi na gaba na Imam At-Tirmidhi da Imam Abu Dawud, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta cikin Irwaul Ghalil, juz'i na farko, hadisi 262, ya ce yad'u li nafsihi, ana so mutum yayi wa kansa addu'a bainal adhani wal iqama, daga kiran sallah zuwa ta da iqama. An kammala kiran sallah, na'am, to gabanin ayi iqama kuma kana da bukatu, to sai ka zauna ka miƙa kokon bara zuwa wawa? Zuwa ga Allah. Fa inna du'a, lalle addu'a, hina idan a wannan lokaci, la yuraddu, ba a mai da shi. Hadisi ya ce la yuraddu du'a bainal adhani wal iqama. Duk addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah da tada iqama, matuƙar musulmi ne, addu'ar Allah baya mai da ita. Kai ka ji wani gara masa alje ta ma su za a kira sallah kuma sai a zauna tadi before a yi iqaman. Wani ya zo da ma tadi zai, wani kuma waje zai tsaya. Yana ce abin da ya ban mamaki a duniya shine mutum ya yi alwala sai ya tsaya a wajen masallaci bai shiga ba. Abin da ake tsere tsere, hadithi bai sai cewa yake cewa ta atammu bi wali atamma bikum man ba'dakum wala yazala qaumun yata'akhkharuna hatta yu'akhkhirahum Allahu azza wa jalla. Ku zo da gaggawa, ku matso gaba gaba. Yace mutum ba zai kasance yana jinkiri ba har ya zo filin kiyama Allah ya jinkirta shi shi ma. In dai kana jinkirtawa a shiga masallaci a duniya, to a kiyama kai ma Allah zai jinkirta ka. Mutum ya je filin kiyama ka jinkirta, ya shiga uku. Ta wanda nake kira ji an ce abokin gaban ka ya mutu, ya ce tukunna ma. Aka ce me saurayi, ce sai ya ji lahira an koro shi, an ce ba ruwansu da shi tukunna, shi abin da ke so. To ka'ida kenan, gaggawa ake yi. Wanda yake ya makara ya taho da gaggawa ya zo shiga is okay, amma kai da ka samu daman zuwa ba shiga sallah ba, sai ka shigo kai nafila. A cikin nafilan zaka sa goshi aka saka yi addu'a, ta shiga cikin addu'an da aka yi tsakanin kiran sallah da iqaman ita ma, saboda a nafila aka yi da kuma addu'a ne tsakanin kiran sallah da iqama. In kai sallama ka daga hannu kai addu'a a lokacin yayi. Fiyayyen halitta kan ya daga hannu ya addu'a a lokacin. In ma bayan sallar nafila yana addu'a bayan nafila, kamar ga hadisi a Muslim. Bayan nan yana yi tsakanin iqama da kiran sallah ta da iqama, nan ma yana iya daga hannu. Sai ka shigo ka daga hannu kai addu'a. Akwai wanda bai da buƙata? An akwai ya gaya mu. Ba wanda bai da buƙata. Buƙata kawai ta duniya ma aka ce ka ƙirga ba za ta kare ba, to balle kuma ta lahira. Ta lahira ita ta kowace girma. Bukatar ka ɗaya ne a lahira, shine mai aljanna. Ta ma ta fi duk wata buƙata.
So da sai mu shiga mu yi addu'a, mu yi ta miƙa kokon bara. Addu'a da aka yi tsakanin kiran sallah ta da iƙama, Allah na karɓa. Kaga wanda ke ƙara mana ce a musulunci ba a barin time ya tafi a banza. Minti 1 idan kai losing a rayuwarka, kai asara. Taɗin na minti 1 da kai bai da amfani, ka zauna kana gulma ko kana musu. Wallahi na minti 1 asarar da yake jawo mutum, ko da ba ba shi zunubi ba, Allah ne kadai ya sani. Al-Hasan bin Abi Hasan Al-Basri rahimahullah ya ce: "Ya ibn Adam, innaka ayyam, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka." Ya kai dan adam, kai fa kwanaki ne kawai, kwanaki suka yi mutum. Duk ran da kwana ɗaya ya tafi, to wani ɓangaren ka ya tafi, kuma har abada ba za ka same shi ba. Ribar ka da tafiyarsa shine mai kai da lokacin don ya amfane ka a duniyar ka da lahirar ka. Amma kwanaki su suka yi ka. In kwanaki 1000 Allah ya baka, ran da ka cika 1000, me za ka yi? Za ka mutu. Idan ka mutum, kana nan a mutum ne? Ka zama mayyit, macecce. Ko baban ka aka ce an gawa a gida, baya so, saboda ranka yake buƙata. A duk duniya ba mai bukatan ka kusa da kai a ko da yaushe kamar iyalin kan ana zaman lafiya. Haka ne? Ba kwa gajiya da juna. Amma ranar da Allah ya ɗauki rayuwarka, aka ce ka rasu bayan magariba, in aka ce ta kwana da kai a cikin ɗakin nan, ba za ta iya yin bacci ba, saboda ran take buƙata yanzu babu shi. Me burinta? Ina ma gari ya waye a zo a ɗauke ka a raba ka da ita kawai ta huta. Wannan bai ka ba darasi? Yanzu kuna tare, ana cire ran, to kuma aka ce zauna ku kwana, da ce a kaddara ya rasu, tunda kina son sa kina kuka, yanzu za mu bar masa, za mu bar miki shi a ɗaki ku zauna tare. Ta ce maka a'a. Tana fa kuka kuma tana bakin cikin ka rasu, tabbas haka ne, amma yanzu a bari, a ba ta buƙata. Me dalili? Saboda abin son rai ne. Ashe ba gangan jikin ba ne mutum, ruhin shine mutum. Wannan bai ishe mu ba? Amma sai mu bar lokaci ta wuce a banza. Wani iya da time, zai je stadium ya zauna ya yi ihu, ya gaji, ya yi ba abin da ba zai bai more. Ya zo bakin kasuwa ya zauna ya yi taɗi, a kammala wannan a watse, ya taho wajen bakin mai shayi, ya zo ya zauna a wurin mai shayi ya yi taɗi, ya gaji, mai shayi ya tashi, mai kosai ba ta gama bai matsa kusa da zai zauna ya samu wani ko baka da niyyar taɗi ya same ka sai kun yi. A gama wannan ya jira ya zauna kuma ya ce bari ya ga ko wani zai zo. Sai komai ya kare kuma ya je kwanta, ko azkar baya yi. Gari ya waye, ya tashi ƙarfe 9 na safe ya yi sallar safiya, ya sake zuwa temple ya kara zama. Wani fa bai yi sallan asuba ba, amma zai ji BBC, zai ji America, zai ji birnin Kwalo, kuma ya dawo labaran barka dai. Duk zai ji su yana kwance a kan gado bai miƙe ba. Da Allah akwai asaran da ya kai wannan? Wai mai dalili? Wai iya so ya san duniya mai take ciki. Eh, ka san me duniya ke ciki, amma baka san lahira mai take ciki ba. An yi asara ko ba yi ba? Labaran duniya suna da amfani, amma dalilin me? Don a gyara lahira. To kai lahiran babu. Jama'a, mu san wannan rayuwar tamu, lokaci shine rayuwar. Shi yasa hadisi ya kira la tazul qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Daga ciki akwai me? An umurihi, rayuwar ka gaba ɗaya Allah zai tambaye ka akan ta. Allah ya sa alkhairi a rayuwar tamu. Na'am.
دعاء الاستفتاح.
Du'a'ul istifta, addu'a da ake yi yayin buɗe sallah. Malam kuma ya kutsa zuwa ga buɗe mana babi akan addu'o'in sallah saboda muhimmancin su, don su ma azkar ne. Abin da zan faɗa gabanin mu shiga ciki, duk mutumin da ya tinkare ka ya ce ma kokonto ya masa yawa a sallah, amsa da za ka gaya masa na farko sai ka ce masa ba ka yin sallah ne irin yadda Annabi tsira da aminci tabbata gare shi yi. Don in za ka yi sallah irin yadda ya yi, to tsakani da Allah rudani da kokonto, ko ana ƙwallon har ka kaddara, ko kuma kana sallah kana tunanin ana bol, ko kuma yanzu wani ya isa Kano, ko kuma yanzu iya dawowa, wallahi ladin ba ka bin azkar na fiyayyen halitta ne. Don in kana bin su, ƙoƙarin kiyaye su da tuno su da karanta su zai shagaltar da kai daga tuna duniya. To wani za a zauna tafiya bai iya tafiyar ba. Akwai babbar ne? To bari mu ajiye gefe, ba sai na kira sunan ba. Wai an yi zaman tahiyan farko da wani azahar, sai ga ba a yi komai ba, sai ɗauka ba a kuma kawai an zauna ne aka ɓata lokaci aka miƙe. Da aka da na biyu ya da zaman banzan nan gare ya ci gyaɗa, ai sai dai ko gida su ci. Wai shi ɗauka zama ake je da wannan zaman banza gare ya ci gyaɗa. Eh, waye yayi? Wani ya ce wa Platin, ya ce ba warware. Waye mai gyaɗa?
Ya sake shiga cikin taro, yana tsaya cikin taro sai bai sani ba sai ya taka mutum. Da ya juya sai ga soja ne, sai ce astaghfirullah. Waye wannan? Na ga wani ya gyara zama, ina ji shi din so ne. Shi kuma ɗayan me nasa? Eh? A ba zan faɗa ba. Ya shi ba faɗa ba. Wai shi ɗayan ne shi kuma yana zuwa sayan kosai, ka san shi da son yaji. In ya je sai ya dandana, ya dandana. To duk wanda yake mace mai kosai a ƙauye, abin da ta tsana shine ka ɗanɗani yaji da kanka. A birni sai ka ɗan dama kaɗan ya isa, shi kuma wannan sai ya danna ya cika da yaji yake ci. To ta tsani wannan. To in ya zo zai danna sai ta ce ya hankali, ya hankali. To abin iya damunsa. Ya ce ina ma Allah ya sa wata ran zama sarkin Kano, in je in sayi kosai in dandana ba ya sa shi ya isa ba. Wai duk zaman sarkin Kano kawai shine ɗanɗano yaji a kosai. Wato ya san idan ya zama sarki na Kano, in ya zo sayan kosai a bakin hanya a ƙauye, ba zai dandana a ce ya isa ba, dole a bashi ya ɗiba. Wato ala ayyi hali, abin da nake nufi da wannan shirya, idan za mu kiyaye addu'o'i da suka tabbata a sunna na fiyayyen halitta a sallah, ko kwanto da kida mutane zai watsi kuma zai ragu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi cikin Talbis Iblis ya kawo wannan bayani, yace mafiya yawan jama'ar da shaidan ke dauran su ba sa yin waɗannan azkar ne, sai zama komai yake kokonto yake yi. Wani fa hatta shiga sallar ba zai iya ba saboda tsabar kokonto, kuma kullum yayi sallah sai yayi kokonto. Malam mai kawai da ya ce wa manisin kahu shakkun ko, shi kullum a duniya zai sallah sai yayi kokonto, amma zai irga kuɗi babu kokonto, ya ɗaure duk ɗauri na 500 500 zai maka na 50,000, na dubu dubu zai maka ɗaurin 100,000, na naira ɗari ɗari zai maka na nawa? Na 10,000. Duk zai yi wannan shi kaɗai ya lissafi miliyan 2, 3, amma ba zai yi wannan ba. Wani zai zauna ya karanta maka karatun zamani, ya haddace, rubuta jaraba, ya ci A, amma ya zo sallah kuma sai ya kokonto akan adadin rakawoyi. Amma zai haddace hatta elements da ake da suna ko chemistry ko kaza, ya ta hydrogen, oxygen, kaza kaza, duk ya ɗebe, amma adadin rakawoyi ba ya kiyayewa. Duk wani course a makaranta san 2 credit units ne, a 3 ne, a 4 ne, a 1 unit ne, a 1 unit 8 ne, a kaza 6 ne, amma adadin rakawoyi ba zai iya kiyaye su ba. Me dalili? Kowa a abin da ya sa na duniya yana kyautata shi kuma baya kuskure, amma idan aka zo ga sallah sai ce shi fa kullum kokonto ya dame shi. Jama'a suna yawan wannan tambaya. Mutum ce maka wai kullum zai sallah sai ya kokonto, sai ka ce masa ka koyi azkar, ka je ka koyi sallar fiyayyen halitta. Babban ababen da muke asara a sallah shine ba mu iya addu'o'in da fiyayyen halitta yake a sallah ba. In ko mutum bai iya ba, dole ya samu kokonto. In an dago a rukuya akwai addu'a da ke, a sujada akwai wanda ake yi, tsakani akwai wanda ake yi, in ko ina akwai addu'ar da yake, to kai baka yi. Tunda baka yi, ka bar space in empty. Tunda empty ne, me zaka sai? Tunani. Tunani kuma shaidan sai ya kawo maka abin da yake so. Daga ya kawo maka ya saka a wurin kuma sai ka fara kokonto raka nawa kai. Sallah za a yi, sallah a masallaci, amma a gagara wai wanda zai iya gane raka'a nawa ne ya yanzu an bata. So mu kiyaye azkar nan, mu haddace. Idan muka kiyaye, insha Allah ta'ala, ko kwanto da rudani da ke faruwa a sallah, insha Allah ta'ala za mu magance shi. So mu yi ƙoƙarin haddace addu'o'in cikin sallah din, suna da matuƙar muhimmanci iya. Kuma sallar nan fa ita ce ta farko. Awwalu ma yuhasabu abdu yawmal qiyama as-salah. Ita ce farko, ita ce ma gaba ɗaya fila na addini. Ba inda Allah ya kira siffar masu imani a Qur'ani bai kira sallah ba, imma directly ko indirectly. So in muna son shiga cikin masu imanin nan, dole mu tsaya ga sallah, mu kula da ita. Na'am. Addu'a wal istiftahi, abin da ake nufi shine babi na 16, idan aka yi kabbara, liman ya kabbara Allahu akbar, kai ma kana baya kai kabbara Allahu akbar, to ana shiru bifo a fara katu a surorin da ainihin salon da ake bayyanawa, kamar magariba, isha, asuba da ake bayyana wasu raka'o'i a cikinsu. Shirun nan da ake yi, to ana karanta ɗaya ko biyu na waɗannan addu'o'i ne.
Akalla akwai su da yawa, in ba za ka yi ba ka samu ko ɗaya ka haddace, ya zama an yi shirin ka ba shiru kake ba. Don in kana addu'ar ka yi nasara ga shaidan, to in liman ya yi shiru bai fara gado ba, kai ma sai kai shiru, to me zai yi? Shaidan kuma sai ya kawo maka wani tunani a wurin, tunda shiru aka yi, kai kuma baka komai, zaka dole wani abu ya zo maka. Babu dama baka yin wani abu kuma shaidan ya barka bai sama wani abu ba. Kuma babu dama ka ce a to ai yanzu kai ka iya sabbi, bari kai sabbi a lokacin kai wannan kuma kai bid'a, don fiye halitta bai yi ba ko bai ce ai a lokacin ba, addu'an nan ya ce ai a wurin. Mafhum? Tayyib. Na'am.
اللهم باعد بيني وبين خطاياي.
اللهم باعد بيني وبين خطاياي.
كما باعدت بين المشرق والمغرب.
كما باعدت بين المشرق والمغرب.
اللهم نقني من خطاياي.
اللهم نقني من خطاياي.
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
اللهم اغسلني من خطاياي.
اللهم اغسلني من خطاياي.
بالثلج والماء والبرد.
بالثلج والماء والبرد. Wannan hadisi riwaya ne na Abu Hurairah, Allah ya gafarta masa, ya ce na ji Annabi tsira da aminci sabata gare shi za kabbara sakata hunai'a. Aka ce masa in Annabi ya kabbara mun je da shiru, me yake faɗa? Suka tambayi Annabi kai, sai ya ce ga abin da nake faɗa a lokacin. Sai faɗi wannan addu'a, ita ce addu'ar buɗe sallah. Zan karanta, suna da yawa, a ɗan gaggauce saboda ba wani abu mai wahala ciki, kuma insha Allah ta'ala a suna da yawa, ko da mutum bai haddace duka ba, ina ba shawarin ya samu ɗaya biyu ya haddace saboda suna da yawa tabbas. Shine Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, Allah ka nisantar da tsakanina da kurakuraina, kama ba'atta bainal mashriqi wal maghribi, kamar yadda ka nisantar da tsakanin mafita rana da mafadarta. Malamai suka ce me yasa aka kwatanta da haka? Saboda a bisa ga zahirin abin da idon kake gani a duniya babu rata da ya kai mafitowa rana zuwa mafaɗanta. So sai ka roki Allah ya nisantar da kai daga zunubanka ka daina su, wanda kuma kai ya yafe maka, ya nisantar da kai daga gare su kamar yadda yake nisantar da gabar zuwa yamma. Allahumma naqqini min khataayaya, Allah ka ainihin tsarkake ni, ka tsaftace ni, min khataayaya, daga kurakurena, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsaftace as-thawb tufa al-abyad fari min ad-danas daga dauda. Allahumma ghasilni min khataayaya, Allah ka wanke ni daga kurakurena, bisalji da kankara, wal ma'i da ruwa, wal bard da raba, ko kuma bil ma'i was salji wal bard, duk wannan ya inganta. Ko a fara kiran ruwan tukuna kira asalji. In ka ce asalji shine kankara, in ka ce alma ordinary ruwa, in ka ce albar to iya koma zuwa ga kan raba kenan. Wannan ya zo a Bukhari juz'i na farko hadisin 181, a Muslim juz'i na farko hadisin 419. Sai kana iya yin wannan ko kai ta biyun da za mu karanta yanzu ta 28 insha Allah.
سبحانك اللهم وبحمدك.
سبحانك اللهم وبحمدك.
وتبارك اسمك.
وتبارك اسمك.
وتعالى جدك.
وتعالى جدك.
ولا إله غيرك.
ولا إله غيرك. Wannan hadisi malamai huɗu suka kawo, akwai Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta cikin Sahihu Tirmidhi juzi na farko hadisi na 77 cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika kuma mun gode maka. Muna tabbatar da tsarki gare ka tare da godiya, bi ma'ana yabo da godiya. Wa tabarakasmuka, sunanka ya yawaita. Ma'anan ya yawaita shine sunanka yayi albarka, sunayenka suna da yawa, yawan su kuma yi ma ya kawo mana yawan albarka. In ka ce Ar-Rahman, rahama ce, kaga siffar sunansa ya kawo maka me? Albarkar rahama. Ar-Rahim jinkai, sunan Ar-Rahim ya kawo maka me? Jinkai. Al-Aziz mabuwayi, buwaya ta sa ya baka. Ar-Razzaq mai azurtawa, dalilin wannan suna ya baka arziki. Alhayy mai rayarwa, dalilin shi mai rayarwa ne saboda nan sunan sai ya rayar da kai. Al-Ghafur mai gafara ne, dalilin sunan gafara sai ya gafarta maka. Mafhum? Kaga ashe yawaituwan sunayen sai yawaita albarka. To sunayenka sun yawa, dalilin yawan su albarka ta yi yawa. Saboda duk suna akwai siffa, siffar kuma aikin na zuwa gare mu ne, mu muke amfanuwa da ita. Wa ta'ala jadduka, kalmar jadduka shine azamatuka, Girmanka ya ɗaukaka. Girman Allah ya yi me? Ya ɗaukaka. Allah ya halicci mala'iku. Mala'iku hamalatul arshi, ɗaya daga cikinsu daga kunnensa zuwa kafaɗa tafiya shekara nawa ne? Na'am. Hadisi ya ce daga nan wurin zuwa nan, in za ka yi tafiya a kan doki na mala'ika, daga kunnensa zuwa kafaɗa za ka yi shekara 70 kana tafiya daga nan zuwa nan. Girman Allah, annabi ya taba karanta, ya hau kan mimbari da ya karanta ma qadarullah haqqa qadrihi. Bismillah ar
ما قدروا الله حق قدره.
Wal ard. Na'am, bismillah.
ما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Jazakumullahu khairan. Da annabi ya karanta wannan aya din, ya ce kafirai ba su kaddara Allah matsayinsa ba. Duniya gaba ɗayanta damka Allah yake mata gobe kiyama a hannunsa. Wasamawat matwiyatun bi yaminihi. Sama gaba ɗaya haka Allah zai riƙe ta haka. Allah yana hada sammai bakwai da kasai bakwai. Annabi ya ce haka Allah yake dunkule su haka. Sammai bakwai da kasai bakwai haka zai riƙe su. Yace anal jabbar, ainal jabbarun, ainal mutakabbirun, ina masu girman kai? Waye yake jin wai shi who is who ne? Ina suke? Ni ne mai mulki. Sammai da kasai, annabi haka ya kwatanta wa sahabbai akan mimbari, haka yake da hannun sai ya ce haka Allah yake riƙe sammai bakwai da kasai bakwai, yadda nake da hannu haka yake juya su, duk duba su. Shine wata ala jadduka. Ya za kwatanta girman sa in dai zai riƙe sammai da kasai bakwai haka, ya girman sa yake? Wala ilaha ghairuka, babu wani an bautawa sai kai ya Allah. In ba za ka iya mai tsawon nan ba, ka haddace wannan ta biyu, amma ta farko na da matuƙar muhimmanci tabbas. Na'am.
وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
وما أنا من المشركين.
وما أنا من المشركين.
إن صلاتي ونسكي.
إن صلاتي ونسكي.
ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
لا شريك له.
لا شريك له.
وبذلك أمرت وأنا من المسلمين.
وبذلك أمرت وأنا من المسلمين.
اللهم أنت الملك.
اللهم أنت الملك.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
أنت ربي وأنا عبدك.
أنت ربي وأنا عبدك.
ظلمت نفسي واعترفت بذنبي.
ظلمت نفسي واعترفت بذنبي.
فاغفر لي ذنوبي جميعا.
فاغفر لي ذنوبي جميعا.
إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
واهدني لأحسن الأخلاق.
واهدني لأحسن الأخلاق.
لا يهدي لأحسنها إلا أنت.
لا يهدي لأحسنها إلا أنت.
واصرف عني سيئها.
واصرف عني سيئها.
لا يصرف عني سيئها إلا أنت.
لا يصرف عني سيئها إلا أنت.
لبيك وسعديك.
لبيك وسعديك.
والخير كله بيدك.
والخير كله بيدك.
والشر ليس إليك.
والشر ليس إليك.
أنا بك وإليك.
أنا بك وإليك.
تباركت وتعاليت.
تباركت وتعاليت.
أستغفرك وأتوب إليك.
أستغفرك وأتوب إليك. Wannan ita ce addu'a ta uku. Zai ce in ya tsaya ya Allahu akbar ya kabbara, sai karanta gabanin ya fara Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ya ce wajjahatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikina. Na fiskantar da fiskata ga wanda ya fara fatara, ya fara kirkiran halittar sammai da kasai ba tare da ya kwaikwaya a wurin kowa ba. Hanifan ay mukhlisan amilu ilaihi, ina mai ikhlasi nake karkatuwa zuwa gare shi. Wa ma ana minal mushrikina, kuma ni ban daga cikin mushrikai. Inna salati, lalle sallata, Wa nusuki, da suka na, na ainihin raƙumi ko yanka na, na kaza ko na rago ko na abu mai kama da wannan, na layya ko na hadaya ko na suna, wa mahayaya, da rayuwa ta gaba ɗaya, wa mamati, da mutuwa ta, lillahi rabbil alamin, na Allah ne mahaliccin talikai gaba ɗaya. In ka ce rayuwarka, mutuwarka na Allah ne, ma'ana shine ba za ka yi rayuwa ba sai yadda Allah yake so. La sharika la, bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da haka aka umurce ni in kadaita shi. Wa ana minal muslimin, ni ina cikin musulmai. Allahumma antal malik, ya Allah kai ne mamallaki. La ilaha illa anta, babu abun bautawa da gaskiya sai kai. Anta rabbi, kai ne mahalicci na. Wa ana abuduka, ni ne bawanka. Zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Wa ataraftu bi dhanbi, na amince da cewa lalle na yi itirafi, na yi confessing cewa na zalunci kaina. Faghfir li dhunubi, ka gafarta min zunubaina jami'an gaba ɗaya. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, saboda ba mai gafarta zunubai sai kai. Wahdini li ahsanil akhlaq, ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun ɗabi'u na ƙwarai. La yahdi li ahsaniha illa anta, babu mai shiryarwa zuwa ga kyawun ɗabi'u sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ka kawar da hankali na daga munanan ɗabi'u. La yasrifu anni sayyi'aha illa an, ba mai raba ni da munanan ɗabi'u sai kai Allah. Labbaika, amsawarka. Wa sa'adaika, in ana neman rabo da tsira ba a samu sai daga gare ka. Wal khairu kulluhu bi yadayka, alkhairi dukkaninsa a hannunka yake. Wa sharru laysa ilayka, sharri kuma kwata kwata bai da alaka da kai. In an ce sharri bai da alaka da Allah, me yake nufi? Iya nufin cewa ba Allah ne halicci sharri ba? Bisa ga fahimtar sunna, sharri Allah shi ya halicce shi. Shi yasa hadisi a Bukhari, in mutum ya aure, ran da ya shiga ɗakin iyali na farko zai kama goshinta ya ce as'aluka min Allah, as'aluka min khairiha wa khairi ma jabalta alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alai. Kaga kana neman tsarin Allah daga sharrin da Allah ya halicce ta akai. Allah ya halicci sharri don ya jarrabe mu, ya halicci alkhairi don ya jarrabe mu. In mun yi alkhairi mu je aljanna, wanda ya sharri ya je wuta, Allah ya kare mu. Ba a jingina sharri kai tsaye ga Allah a ce Allah shine mai sharri, ba a yi. Sai dai a yi da dabara a kira sharrin sai a kore wa Allah, sai a tabbatar da Allah shi ya halitta. Misali, in ka kira ababin halitta ne, za ka yi cewa Allah ya halicci wasu ababai da sharri ya halitta. A wurare uku ya halatta a kira sharri a haɗa alaƙa da Allah a babin aƙida. Na farko shine in kana kiran ababen da Allah ya halitta, sai ka kira sharri da sunansa ka ce iya cikin abin da Allah ya halitta, ya halatta. Me dalili? Saboda qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri ma khalaqa. Kaga ai min sharri ma khalaqa, wa ya halitta? Min sharri ma khalaqa kullahu. Anan ya halatta, kaga ai min sharri ma khalaqa ne. Malama gida suka ce wannan yayi. Na biyu shine idan ka kira sharri sai ka kira alkhairi, ka jingina zuwa ga Allah, ka ce akwai sharri da alkhairi, kowa ya zaba, duka na Allah ne ya halicce su, yayi. Kamar da Allah ya ce wa anna la nadri asharun urida biman fil ardi aw arada bihim rabbuhum rashada. Kaga da yake an kira alkhairi an kira sharri, a nan ba a hana ba. Asharun urida biman fil ardi aw arada bihim rabbuhum rashada. Shin sharri ake nufi da na bayan ƙasa nan mutane, ko kuma mahalicin su iya nufin shari'a gare su ne? Anan ya halatta. Na uku, malamai suka ce idan kana magana akan matsala na halittu gaba ɗaya, sai ka ce komai Allah ne ya halicce shi, a komai ɗin nan sharri ya shiga ciki. To a nan kaga baka kira ka ce Allah ya halicci sharri ba, suka ce a nan ya halatta. Saboda me dalili? Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shi ya halicci komai da komai. A waɗannan wurare uku ne kadai ya halatta a kira sharri da makamantansu a kira sunan Allah a wurin. Abin da yake koma bayan wannan bai halatta ba kwata-kwata. Wannan shine maganar malaman aqida, wallahu ta'ala a'lam. Don haka wa sharru laysa ilayka, sharri bai da alaka da kai. Wa ana bika wa ilayka, ni daga gare ka nake kuma gare ka nan koma. Tabarakta, albarka ta yi yawa ya Allah gare ka. Wa ta'alaita, ɗaukaka taka ce Allah. Astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilayka, ina tuba gare ka. Wannan hadisi yana Muslim, juzi na farko, hadisi na 534. Ya halatta ai wannan a farilla, amma ya fi yin ta a sallar nafila. Amma ya halatta ai a farilla saboda ya tabbata cewa ana yi a farilla. Na'am.
اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل.
اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل.
فاطر السماوات والأرض.
فاطر السماوات والأرض.
عالم الغيب والشهادة.
عالم الغيب
بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك.
اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك.
إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم.
إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Wannan addu'a Imam Muslim rahimahullah ya ka a juz'i na farko, hadisin 534. Fiyayyen halitta kan ce: Allahumma rabba Jibril, ya Allah kai ne mahalicin Jibril, wa Mika'il, kai ne mahalicin Mika'il, wa Israfil, kai ne mahalicin Israfil. Mun kira Israfil, mun kira wannan addu'a a tafsirin Ramadana. Zaka tuna ƙarƙashin wace aya muka kira? Na kira wannan hadisin, zaka yi tunawa? A'a, a tafsirin bana. A tafsirin bana da muka zo amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal kullu amana billahi wa malaikatuhu, muna kiran mala'ikun da aka kira sunayensa Qur'ani da hadisi, sai in ce akwai hadisi ya kawo wa Israfil, sai in ce riwayar Muslim. Jibril, Mika'ilu ka kawo aya ne a Qur'ani, sai in ce Israfil ya zo a hadisi. Haka ne ko? Wa Israfil, wannan hadisin nake nufi ranar. Wa Israfil da Israfil, fatira samawati wal ardi, kai ka kirkiri halittan samai da kasai, alimal ghaibi wash shahada, kai ne masanin abin da ya buya da abin da ya bayyana. Anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun, kai kake hukunci tsakanin bayinka cikin abin da suke sabawa. Wahadini limaktulifa fihi min al-haqqi bi idnika, ka shiryar da ni cikin abin da aka yi saɓani da izininka zuwa ga abin da yake na gaskiya. Innaka, lalle kai, tahdi, kana shiryar da man tasha, wanda kake so, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Insha Allah wannan ma du'a wal istiftahi ne. Na'am.
الله أكبر كبيرا.
Allahu akbar kabira.
الله أكبر كبيرا.
Allahu akbar kabira.
الله أكبر كبيرا.
Allahu akbar kabira.
والحمد لله كثيرا.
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 وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
أعوذ بالله.
Je ka ba damuwa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
من نفخه ونفثه وهمزه.
من نفخه ونفثه وهمزه. Wannan addu'a Imam Abu Dawud da Ibn Majah da Ahmad bin Hanbal, Allah ya gafarta musu, suka kawo. Imam Muslim, Allah ya kara masa, ya kawo wani ɓangare na addu'a din. Annabi kan karanta wannan addu'a lokacin zai dawo istiftahi, sai ya ce: Allahu akbar kabira, Allah mai girma. Asalin ma'anan Allahu akbar kabira shine na girmama Allah girmamawa. Wannan shine ma'anarsa a Hausa bisa ga tafsirin malaman hadisi, sharha da suka yi, shine Allahu akbar kabira, na girmama Allah girmamawa. Ya ƙara maimaita Allahu akbar kabira, na girmama Allah girmamawa. Ya ƙara maimaita Allahu akbar kabira, na girmama Allah girmamawa, sa uku ko? Sai ya ce walhamdulillahi kathira, na yabi Allah, na gode wa Allah da yawa. Walhamdulillahi kathira, na yabi Allah, na gode wa Allah da yawa, saboda alhamdu shine yabo da kuma godiya. Walhamdulillahi kathira, na yabi Allah, na gode masa da yawa. Wa subhanallahi bukratan wa asila, na yi wa Allah tasbihi safiya da yammaci. Zai faɗi wannan sau uku daga Allahu akbar kabira, ya zo ƙarshe sai ya maimaita sau uku, ya je farko ya ƙara dawowa daga baya, sai ya yi sau uku. Kamar yadda arama ya karanta, to sai ya maimaita sau uku, ya zo ƙarshe ya maimaita sau uku. Fiye halitta duk a buɗe sallah bai ma shiga cikin ta ba. Shine aka ce salasan. Sai ya ce a'udhu billahi minash shaitan, ina neman tsaron Allah daga shaitan, min nafkhihi, daga furi na shaitan, wa nafsihi, da kuma tofi da shaitan yake yi, wato numfasawa da yake yi, wa hamzihi, da fisga da shaitan yake yi. Malaman hadisi suka ce nafkhihi, furawan shaitan shine sa girman kai. Ina neman tsaron Allah ya kare ni daga girman kai. Wa nafsihi, furawa kuma na shaitan me yake nufi? Ko kuma in ce tofi me yake nufi? Suka ce shine wake-wake. Allah ya kare ni daga damuwa da music, shine ma'anansa.
Wa hamzihi, da fisga. Fisga shine kawai da kaga sabon Allah sai ka ji kana sha'awan yi, to fisgan shedan ne. Shine rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Hamzu ƙwaya ɗaya, hamazat da yawa, to shine fisga. Me yake fisga? Shine yana zuwa maka ziyara. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. So yana karanta wannan. Kaga ka duba wannan addu'a kawai kai, Allah ya ce maka amin, ai shikenan komai ya kare shi. To duk wannan ana asarar su. Sai ta ƙarshe insha Allah ta'ala da yake karanta duka.
اللهم لك الحمد.
Allahumma lakal hamdu.
أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن.
Anta nuru samawati wal ardi wa man fihin.
ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض.
ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض.
ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق.
ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق.
ولقاؤك حق.
ولقاؤك حق.
والجنة حق.
والجنة حق.
والنار حق.
والنار حق.
والنبيون حق.
والنبيون حق.
ومحمد صلى الله عليه وسلم حق.
ومحمد صلى الله عليه وسلم حق.
والساعة حق.
والساعة حق.
اللهم لك أسلمت.
اللهم لك أسلمت.
وعليك توكلت.
وعليك توكلت.
وبك آمنت.
وبك آمنت.
وإليك أنبت.
وإليك أنبت.
وبك خاصمت.
وبك خاصمت.
وإليك حاكمت.
وإليك حاكمت.
فاغفر لي ما قدمت.
فاغفر لي ما قدمت.
وما أخرت.
وما أخرت.
وما أسررت.
وما أسررت.
وما أعلنت.
وما أعلنت.
أنت المقدم وأنت المؤخر.
أنت المقدم وأنت المؤخر.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
أنت إلهي.
أنت إلهي.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
Wannan hadisi riwaya ne na Imam Bukhari, Allah ya gafarta masa, a juz'i na farko. Imam Muslim, Allah ya gafarta masa, ya kawo wani ɓangare. Yana cewa Allahumma lakal hamdu, in yayi kabbara a sallah, Allahu akbar, sai wannan addu'a gabanin ya fara Fatiha. Ba ma gabanin ya fara Fatiha ba, bayan ya gama addu'an sai kuma ya a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, tukunna sai shiga Fatiha. Ɗaya daga cikin jerin gwanon addu'o'in nan, duk yadda aka yi mutum ya ƙoƙari ya mallaki ƙwaya ɗaya. In za ka samu biyu zuwa uku yayi kyau, in ka haddace duka kuma fa huwa ahsan. Allahumma lakal hamdu, ya Allah, yabo da godiya naka ne. Anta nuru samawati wal ardi, kai ne hasken sammai da kasai, wa man fihinna, da duk abin da ke cikin su. An tambayi Sheikh bin Baz rahimahullah cewa ya halatta kira Allah da nur in ana kiran sunayen Allah? Sai ya ce, da ya tashi ba da amsa sai ya ce fi ma zahar lahu, abin da ke bayyanuwa, ba za kawai a ce nur ba, sai dai a ce nuru samawati wal ard. Haka za a kira sunan, a kira nuru samawat mudafun wa mudafun ilayhi, a kawo wawun azab a saka al ardi mudafun ay mudafun ilayhi ala ish? Ala nur aidan. Bi ma'ana sai dai zama nuru samawati wa nurul ard. Amsar da ba yake ne ce dalili haka ya zo a Qur'ani: Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. So haka ya ce sai dai a ce nuru samawati wal ardi. Me dalili? Ai iya cikin abu da kira shi dhul jalali wal ikram. So haka na samun sunan sa ya zama wani ya jingina zuwa ga wani. Mafhum? Tayyib. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna, kai kake daidaita, kake tsaye da duk abin da ke cikin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu. Kai kake daidaita sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu.
Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna, kai ne mahaliccin sammai da kasai da duk abin da ke tsakanin su, kai ka halitta. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Laka mulku samawati wal ardi wa man fihinna, mulkin sammai da kasai da abin da ke tsakanin naka ne. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Anta malikus samawati wal ardi, kai ne kake da mulki a sammai da kasai. Walakal hamdu, godiya naka ne. Anta alhaqqu, kai ne gaskiya. Alhaqqu sunan Allah ne. Alqur'ani shi ma alhaqqu ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Musulunci alhaqqu ne. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Manzon Allah haqq ne. Qad ja'a al haqqu wa zahaqa al batil, ko bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghu fa idha huwa zahiq. Duk wannan alhaqqu ne. So Allah kai alhaqqu ne. Wa wa'aduka alhaqqu, alkawarinka gaskiya ne. Wa qawluka alhaqqu, maganarka kullun gaskiya ne. Wa liqa'uka alhaqqu, gamuwa da kai ma gaskiya ne. Wal jannatu haqqun, aljanna gaskiya ne. Wan naru haqqun, wuta ma gaskiya ne. Wan nabiyuna haqqun, annabawanka ma gaskiya ne cewa ka aiko su. Wa Muhammadun haqqun, annabi Muhammad gaskiya ne. Wasa'atu haqqun, tashin kiyama gaskiya ne. Allahumma laka aslamtu, ya Allah zuwa gare ka na mika wuya. Wa alayka tawakkaltu, gare ka na dogara. Wa bika amantu, da kai na yi imani. Wa ilayka anabtu, zuwa gare ka nake karkatuwa. Wa bika qasamtu, a dalilin ka kaɗai zan iya yin musu don a fahimci addinin musulunci. Bi ma'ana za ka iya kace nace da wanda yake Kirista don ya fahimci musulunci. Wa ilaika hakamtu, zuwa gare ka nake kai kara, nake so a mun hukunci. Faghfir li ma qaddamtu, ka gafarta mun abin da ya gabata. Wa ma akhartu, da abin da ban yi ba sai nan gaba zan yi na kuskure. Wa ma asrartu, da abin da na ɓoye a zuciyata na laifi babu wanda ya sani. Wa ma a'lantu, da abin da na bayyana. Antal muqaddim, kai ne na gaba. Wa antal muakhir, kai ne na baya. Bi ma'ana babu abin da zai faru a gaban duniya face ka sani, babu wanda zai faru a baya face ka sani. La ilaha illa anta, ba abun bautawa da gaskiya sai kai. Anta ilahi, kai ne abun bauta na. La ilaha illa anta, ba ni da abokin bauta, ba ni da abun bautawa sai kai. Wannan ashabu sunan sun kawo, Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah. Wannan sun kawo da kuma Ahmad, shi bai cikin ashabu sunan. Sheikh Muhammad Nasir ya inganta cikin Sahih Tirmidhi, juzi na farko, hadisi 83. Wannan su ne ƙarshen addu'o'i. Ina ba da shawari mutum ya yi ƙoƙari ya mallaki ɗaya, biyu, uku. In ya haddace duka to yayi kyau. Ba maza lokacin da ya wuce koyon addini. Allah ya ba mu ikon koyon addini kuma ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Za mu dakata nan sai gobe idan Allah kai mu za ci gaba da karatu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Za su karɓi nasu, take so.
Farko, akwai takardu da dama wanda suka rubuto suke cewa suna son ka dan Allah, da kuma wanda suke neman addu'a a wurinka da sauran ƴan uwa musulmi.
Masu sona don Allah, Allah da kusa dan shi ina roƙon ya so ku. Ahabbakumullahu alladhi ahbabtumuni fihi. Masu neman addu'a da ku da mu din duka, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, sharri Allah ya tunkure mana ya kuma kashe mu da imani.
Mai tambaya ta farko yana cewa ne, malam, dan Allah malam, kamar yadda aka ce in za ka yi addu'a ana so ka yi salatin annabi kafin addu'a. To shin wa'annan addu'o'in su ma za ka bi su da salatin annabi ne kafin ka yi su?
Wannan baya ciki, ana magana akan du'a'ul haja ne. Kana so ka roki Allah ya baka aure kaman gauro kenan. To in za ka yi sai ka yi salatin annabi, sai ka yi addu'ar roƙon aure din. Ka'ida kullu du'a'un mahjubun hatta yusalla alayya. Annabi ce duk addu'a ana kange ta bata isa sama sai an mun salati. Wannan sunanta du'a'ul ibada, wancan kuma du'a'ul haja. To yanzu za ka roki wani buƙata a duniya ko a lahira da yarenka, to wannan sai ka yi salati, amma waɗannan ba buƙatar sai ka yi salati insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai kuma ne yake cewa malam, ga mai alula a bayan ɗaki ya ji ana kiran sallah, yaya zai amsa ne ko kuma?
A cikin magana mafi inganci yana halatta a amsa, saboda hadithin Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah kana yadhkurullah ala kulli ahyanihi. Da wannan Ibnu Hajar rahimahullah da ya zo kan hadisin Fathul Bari ya ce a ko ina fi yin Allah ya zama kansa, in dai zikiri ne ko isti'aza daga shedan da ya kama yana aiki da shi. Don ai lokacin da ake shiga ban ɗakin ma an yi, ana fita ma kuma za a yi, tun ma kabar gaci kake cewa gufranaka. So abu na isti'aza na neman taimakon Allah ya halatta. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai wani yake cewa malam, ya ji an karanta addu'o'in shiga masallaci amma ba a ambaci wannan addu'a ba, shin ina ingancinsa? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada.
Cikin magana mafi inganci wannan ba addu'a ne من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don karanta littafi na Hisnul Muslim min azkarar kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Wahab Sahab Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani, hafizahullahu ta'ala wa waffaqahu. Bisa ga horewan Allah tare da amincewansa za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da mika kokon bara zuwa ga mahaliccinmu Allah ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. A darasi na farko yau za mu tashi darasi na huɗu. Mun bayyana falala da daraja da albarka da kuma kariya da ake samu dalilin karanta irin waɗannan ingantattun addu'o'i na Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, wanda suka tabbata a Ƙur'ani da sunna. Na kira akalla guda 15 ko wani adadi mai kama da haka. Iya daga cikin fa'idan karanta azkar shine yana taimakawa mutum in ya shiga jarrabawa kada ya barin imaninsa. Alkawarin Allah ne zai jarrabi mai imani, sannan ba kai kake da ikon zaɓen da mai Allah zai jarrabe ka ba, shi yake da ikon zaba. Kowa da irin jarrabawan da Allah yake dora masa ba tare da ya amince ko ya so ko irin ta yake buƙata ba. Wani Allah zai jarrabe shi da rashin lafiya, jarrabawa iyaka. Wani Allah zai jarrabe shi da kuncin rayuwa iyaka. Wani Allah zai jarrabe shi da rashin kwanciyar hankali iyaka. Wani Allah zai jarrabe shi da matsala a cikin iyalansa. Wani Allah zai jarrabe shi da matsala a kasuwancinsa. Wani Allah zai jarrabe shi da matsala a ofis ɗinsa. Almajiri Allah zai jarrabe shi da matsala a neman iliminsa. Mai karantarwa Allah zai jarrabe shi da matsala a cikin karantarwarsa. Kowane irin mutum da irin jarrabawan da Allah zai masa. Ba kai za ka ce Allah jarraben da kaza ba, shi zai ɗauko ya jarrabe ka. An a lokuta da dama Allah yakan jarrabi mai imani da irin abin da mai imani baya so. Me dalili? Saboda wai jarrabawan ya fi nauyi. Wani in ka bashi zaɓi da a jarrabe ka da talauci da kuma rashin lafiya, wanne ka fi so? Sai ce a bashi lafiya sannan a riƙe kuɗin. To a wannan halin tun da lafiyar yake so, sai a bashi kuɗin, sai a ƙwace lafiyar. A mafiya yawan lokaci an fi jarraba mai imani da irin abin da baya so. To na daga cikin fa'idan karanta su, yana suna taimaka mutum da ikon Allah ba zai yi barin imaninsa ba cikin halin jarrabawa. Sai ga jarrabawa kowace iri ta zo, Allah ya baka ikon tabbata akan abin da yake na daidai. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wurare kaman guda biyu a Qur'ani. Allah shi ba mu ikon karanta littafin da aiki da shi. Kamar yadda na bayyana da a darussa biyar da ikon Allah za mu kammala, sai dai hakan iya nema ya gagara. Yau muna darasi na huɗu. Ban sani ba aran ma ko za mu tafi kawai mu ga mun gama a biyar ɗin. Kun amince? To ko da zai haura haka zan yi iya ƙoƙari na ga bai yi yawa ba. Mafhum? Tayyib, za mu takaita mu ga insha Allah ta'ala bai yi yawa sosai ba cikin ƙari akan biyar ɗin da kaɗan. In ku yafi ƙarfin mu to Allah ya mana afuwa idan yayi yawa.
Insha Allah ta'ala. Don haka zan riƙa takaita bayanai sai a wurin da ya zama dole ko kuma akwai matuƙar buƙata zuwa ga bayanin, insha Allah sai in bayyana, tare da kuma ba zan ƙetare duk wani abun da ke da muhimmanci na ilimi ba, matuƙar ya dace ku san shi insha Allah ta'ala. Na'am, za mu tashi da ikon Allah akan babi na 17. Na'am.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى: دعاء الركوع.
Amin. Mai wallafa wannan littafi, Allah ya masa rahama, ya ce du'a'ur ruku, addu'a da ake karantawa yayin ruku'i. A jiya mun yi karatu akan addu'a da ake karanta bayan an yi kabbaran harama. Ya kira mana addu'o'i, bayan nan za a yi karanta Fatiha ko a kara da sura gwargwadon raka'ar da aka samu kai a ciki. Bayan wannan sai a tafi zuwa ga ruku'i. Ya kawo addu'o'in cikin sallah saboda su ma azkar ne. Sanin su na taimaka mutum wajen cimma waɗancan manufofi da muka ambata tun farko tare da wanda muka ambata a yau. Barin su na iya jefa mutum zuwa ga halin jarrabawa. Na'am.
سبحان ربي العظيم.
Subhana rabbiyal azim.
ثلاث مرات.
Mutum zai faɗi wannan sau uku kenan a lokacin ruku'i, kamar yadda Imamul Bukhari ya kawo tare da Fathul Bari, juz'i na 3 hadisi, ko kuma in ce juz'i na 3 hadisi na 3 a cikin Bukhari, tare da Fatihi kuma juz'i na 11 hadisi na 112, ko afuwan shafi na 116. Annabi in yayi ruku'i yana cewa subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata, shine subhana rabbiya zuwa ga mahaliccina, al'azim wanda yake mai girma. Wannan yana faɗa da aka ce salasa marrat, mafi kankanta shine sau uku. Amma idan kai biyar babu laifi, zuwa bakwai, zuwa tara, zuwa 11, zuwa 13, 15, 17, 19, 21, 23, duk wuturin da kai babu laifi. Mafi kankanta shine uku. Malamai sun yi tarayya kan cewa mafi kankanta ba a so ya gaza uku, kuma ukun nan a cikin nutsuwa. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ba wai kawai ka haɗe su gaba ɗaya ba, subhana rabbiyal, subhana rabbiyal, subhana rabbiyal, haka za ka ga ake lokacin al'ada. Ka yi a nitse, saboda in limanci kake, wanda yake bayan kai samu nutsuwar shi ma yayi. Idan ku ya zama kana limanci sai zama gaggawanka ya fi na wanda suke bayan ka, to zai riƙa cutar da sallar su. Sai ga wanda ya haddace wata addu'a muhimmiya, gabanin yayi kai kayi ruku'i, gabanin ya yayi ruku'i, gabanin ya karanta ka miƙe, in ya miƙe gabanin ya karanta ka tafi, to sai rasa yadda zai yi. Gashi da tilawan addu'o'i ka hana shi aiki da su, kuma yana buƙata, kuma ya karanta su don ya aiki da su ne. Kula ga wannan a ka'ida ma, ko da kana da ɗan saurin karatu liman, in kana yi mutane musamman inda ake ɓoyewa, sai ka takaita saboda na bayan ka su amfana wajen karanta abin da suke buƙata su karanta. Ita sallar nan gaba ɗaya in babu nutsuwa sai ka ga ka yi ta amma kana kawan ba a karɓa ba. Ka fara addu'ar ruku'i ba ka gama ba an miƙe, ka miƙe ka fara na miƙe ba ka gama ba an tafi, ka sa kai ka fara ba a gama ba an taso, ka zauna ka fara ba gama ba an kuma mai da kai, sai ka rasa to irin sallah kuma ake yi. Amma ana buƙatan ya zama kayi ka kammala. In kai ukun ka samu ma yi zuwa biyar, duka wannan babu laifi. Don haka ita sallah ba a so tsawon ta yawa in ba dole ba, ko ba a so gajartawa yawa, saboda in tsawo yayi yawa tun ana nishadi sai nishadi ya kauce, musamman sallar farilla. In gajartawa yawa, nutsuwa ma ba a samu balle a karanta addu'o'in gaba ɗaya. Su da haka akalla at-tawassut, ɗauka tsaka tsakiya. Mafhum? Tayyib, na'am.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik.
اللهم اغفر لي.
Allahumma gafirli. Wannan hadisi yana Bukhari juzi na farko hadisi na 99, yana Muslim juzi na farko hadisi na 350. Mutum zai ce subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma gafirli. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, Allahumma ya Allah, rabbana mahaliccinmu, wa bihamdika kuma muna ƙara tabbatar da godiya da yabo gare ka, Allahumma gafirli, Allah ka gafarta mini. Wannan ma ana iya yi mafi kankanta uku, in an yi zuwa biyar ko bakwai ko tara ko 11 babu laifi. Kuma tare da cewa hadisi ya hana a yi addu'a a cikin ruku'i, nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan fa amma ruku'u fa azimu fihi rabba wa amma sujudu fajtahidu fi du'a, hadisi a Muslim. A ruku'i ana girmama Allah, a sujada kuma ana me? Ana mika kokon bara. Amma nan rabbi rabbi Allahumma gifirli addu'a ne ko ba addu'a ba? Addu'a ne. Malamai suka ce addu'ar da aka hana ka wanda zaka kirkiro ka yi da kanka, amma in nassi ya kawo cewa fiyayyen halitta yayi addu'a a ruku'i, sai ka ɗauki irin ta sai ka yin, amma kai ba za ka yi wata sabuwa taka ba.
Don haka kamar nan da yayi ya zama an toge wannan yin da a cikin wancan hanin da aka yi. Don haka wannan addu'a na da muhimmanci. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma ghafirli. Na'am.
سبوح قدوس.
Subuhun quddusun.
رب الملائكة والروح.
Rabbul mala'ikati war ruh. Hadithi na 35 ya zo a cikin Sahih Muslim, juz'i na farko, hadithi 353. Ya zo a cikin Sunan na Imamu Abu Dawud, Allah ya gafarta masa, juz'in farko, hadithi 230. Annabi na cewa subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Wato subuhun daga kalmar sabbaha ne. In an ce subuhun ala wazani fu'ulun, ala wazani fu'ulun, siga ne na mubalaga. Allah subuhun ne, wato wanda ya cancanci a nisantar da shi daga dukkan ainihin aibi. Duk abin da yake aibi ne, na kasu ne, in ka ce subuhun, ya wanda ka cancanci a nisantar da kai daga gare shi. Ƙuddusun, wanda ya cancanci a tsarkake shi iyakan tsarkakewa. Rabbul mala'ikati, wanda ya halicci mala'iku, war ruh, da kuma ruh. Tafsiri mafi inganci na ruh shine mala'ika Jibril. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Baka asalin ar-ruh shine. So da haka rabbul mala'ikati, wanda ya halicci mala'iku, war ruh, da kuma ruhu, mala'ika Jibril. Shi ma ba mala'ika ba ne? Mala'ika ne. Me yasa aka ware shi? Malamai suka ce an yi aiki da ka'idar malaman balaga, al-itinab, wato zikrul ammi ba'd al-khas. Kace mun je gaishe da sarakanai na da abokanai na tare da Musa, sai aka samu Musa abokinka ne, kana nuna cewa yafi sauran falala, shi yasa shi sai ka kira sunansa, sauran sai ka musu dukan ƴaƴan kaɗanya kace abokananka. So da haka rabbul mala'ikati, mahalicin mala'iku, wa ruh yana cikin su, bi ma'ana an fifita shi a kansu. Mafhum? Tayyib. Da haka wannan addu'a ma ana iya ruku'i uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11, duk adadin wuturi da aka samu yayi kyau. Fiyayyen halitta ya taɓa yin sallar nafila, yayi ainihin raka'ar farko ya karanta Bakara bayan Fatiha, yayi Nisa'i, ya koma yayi Ali Imrana. Da yayi ruku'i, sabai suka ce yayi tsuguno a ruku'in kwatankwacin lokacin da ya bata na karatu a tsaye. Kaga ba kafa uku yayi ba. So da haka kenan malamai suka ce babu adadi, mafi kankan shine kafa uku a sallan farilla ko nafila. Duk yadda ka kara yayi kyau, sai dai son samu in zaka kiyaye kirgen ka bar shi a matsayin wutiri, wato mara kenan, odd number. Tayyib, na'am.
اللهم لك ركعت.
Allahumma laka raka'tu.
وبك آمنت.
Wa bika amantu.
ولك أسلمت.
Wa laka aslamtu.
خشع لك سمعي.
Khasha'a laka sam'i.
وبصري.
Wa basari.
ومخي.
Wa mukhi.
وعظمي.
Wa azmi.
وعصبي.
Wa asabi.
وما استقل به قدمي.
Wa mastaqalla bihi qadami. Wannan hadisi na addu'a, Imam Muslim, Allah ya ji kansa, ya ka juz'in farko, hadisin 534. Malamai uku sun kawo bayan shi, shine akwai Abu Dawuda, akwai Tirmizi, akwai Imamun Nisa'i rahimahumullah. Yana karanta wannan ma a cikin ruku'i, yace: Allahumma laka raka'atu, ya Allah, gare ka nayi wannan ruku'in da nake cikin sa a yanzu. Wa bika amantu, kuma ya Allah, da kai nayi imani. Walaka aslamtu, kuma zuwa gare ka na miƙa wuya na gaba ɗaya. Ma'anan aslamtu shine miƙa wuya. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Miƙa wuya ga Allah ne. Khasha'a laka sam'i, jina ya kaskantar da kansa zuwa gare ka, bi ma'ana bana bukatan kunne na ji wani abu sai biyayya zuwa gare ka. Wa basari, haka gani na, khasha'a, ya kaskantu gare ka, yayi tawazi'u, bi ma'ana bana sha'awan ya ga komai sai abin da zai yarda da kai. Wa mukhi, haka ɓargon da ke jikina shi ma ya kaskantar da kai gare ka. Wa azami, haka kuma ƙasusuwan da ke jikina sun kaskantar da kai gare ka wajen biyayya. Wa asabi, haka jijiyoyi, jijiyar jikina ta kaskantar da kai zuwa gare ka. An kira gani da ji saboda su ne organs, malamai suka ce gaban da suka fi kowanne sabon Allah, saboda ba abin da ke ɗaukan zunubi kaman baki, bayansa kuma sai kunne da zai ji, ya buɗe ya ji, baki kuma ya dorar. Su da sun fi komai sabon Allah, shi yasa sai aka ce su da suka fi laifin to sun kaskantar da kai gare ka. Bayan nan sai aka kira ɓargo da kashi da jijiya. Malamai suka ce me dalili? Saboda shi kashi shi yake ɗaukan ɓargo, don haka na biyun ya ɗauki na farkon kenan. Mafhum? Sannan kuma shi kashi gaba ɗayansa jijiya ke riƙe shi.
So da haka sai aka fara da cikin kashi, ɓargo, sai aka dawo bayansa shi kansa kashin, wanda kuma ya riƙe kashin ya haɗe shi waje daidai jijiya. So da haka kenan idan waɗannan ababe suka tsuguna zuwa ga Allah, to nama da jini wajibi su, dan dama waɗannan su ne gatansu. Lokacin da aka ce ga hannunka, amma duk kashin da ke hannunka da jijiyan da ke hannunka da ɓargo an cire, sai aka bar maka tsoka da fata da jini, yana da amfani gare ka? Ba da amfani. Don haka waɗannan ɗin su ne kai. Amma in za ka yi hatsari yau a ce duk kashin babu shi, to naman ya zama shirme. Amma idan ka yi hatsari sai aka ce naman ya zube amma kashin iya nan, to da ikon Allah cikin sauƙi akan nemi nama ko a yanka a jikin mutum a mayar a wurin kuma ya warke, ga ya aiki da gaba. So da haka waɗannan su ne muhimmai, sai suka ce to su ma sun kaskanta zuwa ga Allah, don daman jini da tsoka da fata kawai biyayya suke zuwa gare su. Wa mastaqalla bihi qadami, da duk abin da kafa ta ke ɗauka, shi ma yayi biyayya gare ka. In an ce abin da kafa ke ɗauka, akwai abin da kafa ba ta ɗauka jikin mutum? Wannan shi ma itinab ne irin na farkon. Sanda aka kira masu muhimmanci tun daga ji, gani, ɓargo, kashi, ainihin jijiya, sai aka tara kuma sauran gabbai gaba ɗaya, sai aka ce wa mastaqalla bihi qadami. Don haka duk wani abun da ke jikin mutum, hatta gashi ya shiga cikin abin da kafa ke ɗauka. Bahaushe ya ce wai da kai da kaya mallakan menene? Wuya ne. To da kai da kaya da wuya mallakan gangan jiki ne. Haka da kai da kaya da gangan jiki mallakan cinya ne. Amma da kai da kaya da kuma wuya ɗin da gangan jiki da cinya mallakan kafa ne. Haka ne? So da haka wa mastaqalla bihi qadami ɗin kenan. Mafhum? Tayyib, na'am.
سبحان ذي الجبروت.
Subhana dhil jabarut.
والملكوت.
Wal malakut.
والكبرياء والعظمة.
Wal kibriya'i wal azama. Wannan addu'a da ikon Allah ita ma hadisi ne wanda Imamu Abu Dawud ya kawo a juzi na farko, hadisin 230, Imamu Nisa'i da Ahmad, Allah ya ji kan su ma sun kawo shi. Wani ɓangare na addu'an na cewa subhana dhil jabarut. Addu'a tana cewa subhana dhil jabarut, sarki ya tabbata ga Allah dhil jabarut, wato al jabarut shine wanda yake tilastawa. Bahaushe sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah mai dole. Shi Allah mai dole ne. Yanzu a duniya akwai hukuncin da za maka baka amince da shi ba. Shi kuma hukuncin Allah idan zai ma ko zai mun ko zai masa, ba zai shawarci kowa ba. Inda yana shawari da sai an shawarce ka ba wa matarka juna, sai an shawarce ka a ce ran yaushe za a maka aihuwa. Amma Allah baya yi, shi mai dole ne. Duk abin da ya dole a karɓa, ya yi daɗi bai yi daɗi ba, kana so baka so, dole a karɓa. Shi yasa duk abin da ke faruwa a rayuwarka, yau ka ji wani abu ya ma daɗi, gobe bai ma daɗi ba, jibi ya ma, gata ya ma, citta ya ma, amma wata wani ba zai maka daɗi ba. Me dalili? Allah ne yake hukuntawa, saboda shi zil jabarut ne, mai dole ne. Abin da ya so haka zai faru, kuma ba a appealing case ɗin Allah. Duk duniya idan Allah ya hukunci, babu wanda ya isa kuma ya ce zai hukunci akan hukuncin Allah, babu shi. Ko akwai? Babu wani kotu a duniya da za a kai karan Allah. Amma yau a nan ne ka kai kara wannan kotun a gama, in aka maka cuwa-cuwa ka kai gaba, gaba ma amma cuwa-cuwa kai gaba, har sai ka gaji. To asalin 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 appeal supreme gaba ɗaya na gaba ɗaya shine wajen Allah. In komai ya gagara sai ya kai wa Allah kara, to ka gama appealin kololuwa kenan. Don haka shi mai tilastawa ne. Wal malakut, kuma shi daga kalman al malakut ala wazani al ainihin fa'alut. Jabarut ala wazani al fa'alut, al malakut ala wazani al fa'alut shi ma. Don haka shi kuma again zil malakut ne, wanda yake ma'abocin mulki. Duk wani mulki koma bayan Allah ba mulki ne cikakke ba, dan na kasasan mulki ne kawai, a ɓangaren jarrabawa ne. In ya baka kujera ka bi Allah ka je aljanna, in ka saba Allah ka je wuta. In ka taimaki addinin sa ya zama tsira gare ka, in ka saba addini ka halaka. Wal kibriya, kuma shi zil kibriya ne, wato ma'abocin kasaita da girma, shine alkibriya. Allah iya da kasaita, ba kasaita kawai ta ɗagawa ba, a'a, ta girma ne, girmansa ya kai wannan kasaita din. Wal azama, kuma ma'abocin girma ne. In an ce na girma, wancan na matsayi, wannan na girma na zati. Mafhum? Tayyib, waɗannan su ne addu'o'i da ake a cikin halin ruku'i. Na'am, sai kuma a dago daga ruku'i.
دعاء الرفع من الركوع.
Babi na 18, du'a'ur raf'i minar ruku', addu'a da ake yi lokacin da aka dago a ruku'i.
سمع الله لمن حمده.
Allahu liman hamida. Addu'a ta 38 kenan, kuma hadisi 38, riwayan Imam Bukhari tare da Fathul Bari, juz'i na 2, hadisi 282. In an ɗago a ruku'i, kana miƙiya sai ka ce sami Allahu liman hamida. Wato sami Allahu, Allah ya ji, liman hamida, ga wanda ya gode masa. Wannan a Hausa kenan. Idan za a fasara a shari'a sai a ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji, ya karɓa, kuma ya amsa wa wanda ya gode masa. Don kalmar sami'a shine ya ji, bayan asam sai kuma alkabul wal ijaba, ya jin, ya amsa, kuma ya karɓa, shine sami Allahu liman hamida. Duk wanda ya gode wa Allah, to Allah ya ji, kuma bayan nan ya karɓa, kuma bayan ya karɓa ya yi me? Ya amsa wa kiransa. Don haka ka'ida liman zai ce sami Allahu liman hamida. Malamai sun kara juna baya juna ilimi, shin mamu za su faɗa? Magana mafi inganci ba sa faɗa, saboda hadithin da ya ce idza qala al-imamu sami Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamdu. Wannan shine kauli rajihi. Akan wannan Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tafi, akan sa Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ya tafi a cikin littafin sana Ash-Sharhul Mumti ala Zadil Mustaqni, kuma akan sa Sheikh bin Baz rahimahullah ya tafi cikin Majmu'ul Fatawa tasa, cewa matuƙar liman yayi sami Allahu liman hamida, ba bukatan kai sai ka je na gaban kawai, saboda idza qala al-imamu sami Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamdu. Amma akwai wanda suke ga zaka faɗa, dogaro da hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli na Malik bin al-Huwairith. Suka ce annabi ya faɗi sami Allahu liman kuma ya ce rabbana lakal hamdu. Sai suka ce eh, ai wanda yake limanci a lokacin shi ya tsaya muku a matsayin shugaba, wanda annabi shi ya shugabanci a lokacin. Mamu kuma daman ai mabiya ne. Inda kai dai kake sallah sai ka haɗe su duka biyu. In kana sallah kai dai zaka yi sami Allahu liman hamida lokacin da kake miƙewa. In ka daidaita a tsaye sai ka ce me?
ربنا ولك الحمد.
Rabbana walakal hamdu.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Wannan addu'a ita ma ta zo a cikin Bukhari tare da Fathul Bari, juz'i na 2, hadithin 284. Sai ka ce rabbana, ya mahalicinmu, walakal hamdu, godiya naka ne, hamdan, godiya, kathiran, mai yawa, tayyiban, mai daɗi, mubarakan, mai albarka, fihi, duka a cikin godiya. Kana iya karasa zuwa ga haka, ka ce rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Wani sahabi da ya faɗi da manzon Allah ana idar da sallah sai ya ce man qala sami Allahu rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Sahabin ya ce gani. Annabi ya ce kana faɗa na ga mala'iku suna tsere tsere wajen rubuta maka lada, kowa ya ce sai shi zai yi, saboda yabo ya kai iyaka zuwa ga lada, ba wanda yake so a bashi a baya. Mala'ikan ma da zai bara wani, kowa ce a wannan nasa ne, saboda ladan iya da yawa, kada a zo scoring ɗinsa a rage masa, tare da ba sa rage mutum lada insha Allah. Na'am.
ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما.
ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما.
وملء ما شئت من شيء بعد.
وملء ما شئت من شيء بعد.
أهل الثناء والمجد.
أهل الثناء والمجد.
أحق ما قال العبد.
أحق ما قال العبد.
وكلنا لك عبد.
وكلنا لك عبد.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
ولا معطي لما منعت.
ولا معطي لما منعت.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ana ƙara da wannan addu'a. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku sai ku ce rabbana walakal hamdu. A wajen rabbana walakal hamdu akwai riwaya guda huɗu, dukkanin sun inganta. Riwaya na farko shine a rubuce nan, rabbana walakal hamdu na cikin Bukhari. Bayan Bukhari gaskiya tana cikin Muslim ma, sai dai a nan malam bai kawo ba. Za ka ce rabbana walakal hamdu. Ta biyun ita ma tana Bukhari, tana Muslim. Za ka ce Allah, za ka ce rabbana lakal hamdu, sai ka cire wawun nan. Ko ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko ka ce rabbana lakal hamdu. Akwai ta uku, ita ma tana cikin Bukhari, tana Muslim. Za ka iya cewa Allahumma rabbana lakal hamdu, ita ma ta inganta. Sai ka ci gaba da ƙarshen hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, a cikin su duka za ka karasa. Amma an fi bayyana Allahumma rabbana lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu, sauran sai a dan ɓoye ƙasa ƙasa.
Mafhum? Tayyib. Na hudun shi yake cikin Muslim kadai, shine Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Waɗannan dukkan ne riwaya guda huɗu sun inganta daga bakin fiyayyen halitta, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Kowanne kana iya faɗa, ko ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu. Ka'idan sunna, in yanzu kai wannan, anjima sai kai wannan, anjima sai kai wannan, anjima sai kai wannan, shine at-tanawwu. Wanda ya iya bin sunna shine in fiyayyen halitta shi kadai yayi ibada guda huɗu a lokaci ɗaya daban-daban, to haka zaka riƙa caccanjawa. Yanzu sai kai wannan, anjima kai wannan, anjima sai kai wancan, anjima sai kai wancan. Sai ka riƙa kiyayewa duka, kana tabbaka su, bakinka duka ya saba da duka sunna ne. In ɗaya ka riƙe ka ajiye sauran, ko ka karanta wata shekara an wani sai ga bakon abu ne gare ka dan kai baka yi. Mafhum? Tayyib. Da haka mutum na miƙe ya ce misali rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ya daidaita, kuma sai ya ƙara wannan addu'a din, in akwai lokaci zai iya ƙara ta. Sai ya ce mil as-samawati, godiyan da muka maka Allah cikin sammai, wa mil al-ardi, da kuma cikin ƙasai, wa ma bainahuma, da cikin abun da ke tsakanin sammai da ƙasai, wa mil ma ita min shay'in ba'd, da kuma cikin duk abun da yake koma bayan sammai da ƙasai da abun da ke tsakanin nasu. Ahalas sana'i wal majidi, ya Allah kai ne ma'abocin ainihin yabo da kuma ƙoƙari. A haƙƙu ma qala al abdu, wannan shine abun da ya dace bawa ya faɗa, ni kuma na gaya maka. Wa kulluna laka abdun, dukkan mu gare ka ya Allah bawa ne. Bi ma'ana saboda tsabar haɗin kanmu mu musulmai da muke sallah yanzu, dukkanin mu a matsayin kaman bawa ɗaya ne gare kaman zuciya da yake juya mu. Shi yasa aka kira kawai, ba a ce wa kulluna laka ibadun ba, sai aka ce abudun. Allahumma la mani lima a'taita, ya Allah babu wanda zai hana abin da ka bayar. Duk abin da Allah ya baka ba mai hanawa. Haka wala mu'tiya lima mana'ata, abin da Allah ya hana ka ba mai baka. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, kuma ƙoƙarin mai ƙoƙari ba zai amfanar da kai ba. Fasara ɗaya. Fassara na biyu, wadatan mai wadata ba zai amfanar da shi da komai a wurinka ba. Fassara na biyu shi yafi inganta a wurin malaman hadisi, kamar Imamu Nawawi rahimahullah, cewa wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, wadatan mai wadata ba ta amfanar da shi gaba ga Allah gobe kiyama. Abin da ke amfanar da mutum mai ingantacciyar zuciya. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salimin. Zuciya kadai ke da amfani gaba ga Allah gobe kiyama, ko ma bayan zuciya babu abin da ke da amfani. Bi ma'ana hatta sauran ayyukanka sai an duba ingancin zuciya auna su. In zuciyar na da inganci sai a auna sauran, in ba ta da inganci ba a ma kallon ayyukan, sai a ce je ka gaba ɗaya kawai zuwa ga wuta, Allah ya kare mu. Amma sharaɗin a auna mutum aiki sai zuciyarsa ta kai labari. Shi yasa Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, kuma takawa a zuciya take, sai dai gabbai na tabbaka abin da zuciyar ya itikadi da shi. Wannan hadisi ya cikin Sahih Muslim, juz'i na farko, hadisin 346 insha Allah ta'ala, babi na 19.
دعاء السجود.
Addu'a da ake yi a halin sujada kuma. Kaga an yi na ruku'i, an yi na buɗe sallah, kaddara kayi isti'aza, kayi bismillah, sannan ka zo kayi Fatiha, kayi sura, an karantar da mu na ruku'i, an karantar da mu na miƙe a ruku'i, yanzu saura wanne? Sai sujada. Saboda dalili, daga ruku'i zuwa tafiya sujada, bayan an kammala addu'o'in ruku'i da miƙewan, babu wata addu'a. Inda akwai addu'a lokacin da kake tafiya da an karantar da kai, to sai aka baka ka sarara gabanin ka je ƙasa kuma ka ƙara maimaita wani. Na'am.
سبحان ربي الأعلى.
Hadithi na 41, wannan kuma wanda ashabu sunan suka kawo gaba ɗaya, Abu Dawuda, Tirmizi, Nisa'i, Ibnu Majah, Allah ya gafarta musu, shine subhana rabbiyal a'la. Tsarki ya tabbata ga rabbi ya mahalicci na, al'a'ala maɗaukaki, al'azim a ruku'i kuma mai girma. Kun gane bambanci tsakanin ruku'i da sujada? A ruku'i subhana rabbiyal azim, a sujada subhana rabbiyal a'la. Don haka akwai bambanci tsakanin ruku'i da sujada a wannan wurin. Me yasa a cikin ruku'i aka ce al'azim, a cikin sujada aka ce al'a'ala? Na farko, kalmar al'a'ala ta fi kaiwa makura wajen yabon Allah fiye ma da al'azim. Kalmar al'azim ma'arifa kada ya saka mai girma, amma an kace al'a'ala shine a cikin maɗaukaka, shine na ƙololuwa gaba ɗaya ɗaukaka, dan ya zo da siga ne na mubalaga. Don haka yabo ne na Allah. Malamai suka ce na al'a'ala ya fi na al'azim. Tun da ku haka ne, Me yasa aka yabi Allah a cikin sujada fiye da cikin ruku'i? Suka ce saboda kaskantar da kai a cikin sujada yafi na cikin ruku'i. A ruku'i kawai haka kayi, amma a sujada gwiwarka sai ta je ƙasa duka biyu, kan yatsunka sai sun tafi zuwa ga ƙasa, hannayenka zuwa ga ƙasa, goshinka na ƙasa, hancinka na ƙasa, dukka sai ka manna su da ƙasa. Suka ce babu wata gaba da ɗan adam ke kaskantar da kai gaba ga Allah kamar a sujada. To tun da kwa kaskantar da kai yayi yawa a wurin, to wanda ya fi kowa kaskantar da kai an fi tsammanin ya bi Allah fiye da kowa. To yasa aka ce subhana rabbiyal a'la, aka yi yabon fiye da na ruku'i, saboda kaskancin da kan ya kai iyaka, ya cancanci ai haka. Malamai suka ce a duk gaban da ke jikin adam da kake iya gani a zahiri kuma ake aiki da su wajen ibada, babu inda ɗan adam yake gani da muhimmanci kamar goshinsa. Amma yanzu gashi nan a ƙasa. Har ma a wajen malamai da yawa suna ga a yi sujada a kan ƙasa ya fi a kan shimfiɗi, saboda kaskantar da kan ya kai iyaka. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan ma za a yi kafa uku insha Allah ta'ala. Hadithin Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya ji kansa, ya inganta shi. Na'am.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
اللهم اغفر لي.
Allahumma gafirli. Wannan mun karanta ta a baya. Ita kuma ana iya yin ta a ruku'i, ana iya yin ta a sujada. Duka ita ta kaga ita 2 in 1 ne. In ka ga dama ka yi a ruku'i, ka je sujada ma ka ƙara maimaita ta. Zaka ce subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Mafhum? Tayyib. Da haka zaka yi ta cikin ruku'i, sannan ka koma ka maimaita ta cikin sujada. Mun yi bayanin ta, babu buƙatar sai na maimaita. Subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbata gare ka, Allahumma ya Allah, rabbana mahalicinmu, wa bihamdika, tare da godiya gare ka, Allahumma gafirli, Allah gafarta mini. Hadisin Bukhari da Muslim yadda muka bayyana a ƙarƙashin addu'o'in ruku'i. Na'am.
سبوح قدوس.
Subuhun quddusun.
رب الملائكة والروح.
Rabbul mala'ikati war ruh. Ana karawa addu'a ta 43 a cikin addu'o'in da ake a sujada. Zaka iya cewa subuhun, wannan ma mun faɗe ta a baya. Ana yin ta a ruku'i, ana yi a cikin sujada. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Subuhun, wanda ya cancanci a nisantar da shi daga dukkan aibi babba ko ƙarami. Quddusun, wanda ya cancanci a tsarkake shi daga dukkan dauda ko najasa ko shirka. Rabbul mala'ikati, mahaliccin mala'iku, wa ruhu, da mala'ika Jibril. Wannan hadisi mun yi bayanin sa a baya cewa hadisi ne na Muslim.